الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barka mu saduwa wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 22 ga watan 5 shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne 22 ga watan 8 shekara ta 2000 miladiya. Don ci gaba da karatun littafin ne da albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Idan ba mun farko da cikin babul nikahi ko kitabun nikahi, za mu tashi babul kafa'ati wal khiyar. Wannan shi ne darasin yau. Wannan kuma shi ne darasi na 85, babul kafa'ati wal khiyar. Babu ne da yake magana dangane da alkafa'a. Abinda ake nufi da alkafa'a shine samun daidaituwar matsayi tsakanin ma'auraci da wadda za a aura, tsakanin ma'aurata guda biyu. Wal khiyar, da kuma bayar da zaɓi. Wannan babu zai magana kan al'amura guda biyu. Abu na farko alkafa'a, daidaituwar matsayi tsakanin miji da mata tun kafin su aure ɗin. Sannan kuma na biyu alkhiyar, bayar da zaɓi ga miji ko ga mata idan wani abu ya faru na cewa ko dai ci gaba da zama da ita ko ya fata, ko ta ci gaba da zama da shi ko ta fata, da dai sauran abin da zai iya shiga ƙarƙashin zaɓi, kamar yadda hadisai za su yi mana bayani ɗaya bayan ɗaya duk su kalli bisa kan hankali. حديث نفرق daga cikin wannan babu, عن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: العرب بعضهم أكفاء بعض، والموالي بعضهم أكفاء بعض، إلا حائكا أو حجاما. رواه الحاكم، وفي إسناده راو لم يسمى، واستنكره أبو حاتم. Yana hadisi an karɓo shi daga Abdullahi da Umar, Allah su kare da gare yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: al-arabu ba'dhum akfa'u ba'd. Larabawa sakin su abokanan haɗuwar saki ne ta fuskar auratayya. Balarabe na iya aurar balarabiya ba tare da wani sa'i da na'in ba. Wal mawali ba'dhum akfa'u ba'd, waɗanda ba larabawa ba su ma sashin su abokanan haɗuwar sashi. Illa ha'ikan, sai dai fa mai saka, au hajjaman, ko wanzami. Abin nufi, larabawa a gefe ɗaya sashi na iya auren sashi babu yanzu cewa waɗanda ba larabawa ba sai almawali su ma suna iya auren junan, tsakanin da fulatani da bahaushiya, tsakanin bahaushiya da bayarabe, tsakanin bayarabe da iyamuri, tsakanin iyamuri da kowaye ma. Amma su a tsakanin su da juna kuma, illa ha'ikan, sai kuma mutumin da yake sana'ar fusaka ne, to za a yi masa aure sai zai je gidan mataki dan uwan sai aure. Aw hajjaman, ko mutumin da yake wato ainihin wanzami ne, to ba a bai wa wanzami aure, sai dai ya aure gidan wanzami, sai dai tafi unguwar wanzami kenan. Inda wannan hadisi ya inganta da abin da yake nufi kenan. Hadisi rawahu al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito, wa fi isnadihi rawi lam yusamma. A sanadin hadisin akwai rawin da ba riga an ambaci sunan shi da ya zama majhul kenan. Wa tankarahu Abu Hatim, Abu Hatim ar-Razi ya ce wannan hadisi ne munkar. Ya sa lamba daga kasa ko wa tankarahu Abu Hatim, lamba ta uku. Qala Abu Hatim: hadha la asla lahu. Abu Hatim ar-Razi ya ce wannan hadisi ba ya da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sukan ce hadisi ba ya da asali suna nufin ɗaya daga cikin ma'ana guda biyu. In ba suna nufin la sanada lahu, gaba ɗaya ma hadisin ba ya da sanadi, wanda ta hanyar sanadi ko za a iya gane inganci ko rashin inganci. To wanda ya da sanadi ya ba hadisi ne kenan. Ko kuma su ce la asla lahu, suna nufin ai la asla lahu sahihun, ba ya da asali ingantacce, ko da yana da sanadi, sanadin ba mai kyau ba ne ba, ba a iya dogaro da shi wajen inganta wannan hadisi. Kun fahimta da kyau? Abin da Abu Hatim Razi ke ne ya faɗa. Wa qala fi mawdi'in akhar, a wani wurin da ban ya ce hadithun babu, hadisi ne babu. Wa qala Ibn Abd al-Barr hadhihi al-maghrib hada munkar mawdu'.
Hadisi ne munkari, hadisi ne mawdu, ba na hadisi ne ƙarya wanda aka jingina ma annabi. Wa lahu turuqun kulluha wahiya, yana da hanyoyi daban-daban, ya fito ta nan, ya fito ta nan, amma duk idan ka haɗa su su inganta ba. Wannan dai an huta kan da wannan hadisi ya zama ba haka da an shiga hijabi kuma. To alkafa'a, malamai suna kallon kafa'a ne cikin guda biyar. Ko dai alkafa'a ta din, an gane ko alkafa'a fil hurriya, an gane ko alkafa'a fil nasabi, ko kuma alkafa'a fil yasar, wato wadata ko rashin wadata kenan, an gane ko kuma alkafa'a fil khuluq. Hanyoyin guda ne kenan? Biyar. To cikin waɗannan hanyoyi guda biyar da malamai suke kallon kafa'a a kai, sai ke juna tsakanin miji da mata kafin a daura musu aure, eh da ya sa da dole addini ne. Yayin da wani zai musulmi, yayin da kafira, wato ba kuma yi da ba. Yayin da wani ta zama musulma ya aure ta kafiri, wannan da kuma yi da ba. Ina ba ta an fahimta. Kaga an ba a samu kafa'a ba tsakanin ma'aurata ba. To sai dai ya halatta ko da ɓangare ne ɓangaren da halatta ba dai ya halatta idan namiji ya zama musulmi, matar ta zama kafira, su ko kafiran ahlul kitab da yahudiya ko kirista, to wannan ya halatta ya aure. Amma bai halatta ya fi ɓangaren kamar ya ce matar ta zama musulma, mijin ya zama kafiri, da wa'un da Yahudi ko kirista, wannan ba halatta ba. Saboda zarar an yi aure, wane ne shugaba tsakanin miji da mata? Miji ne shugaba. Wani ya da alaihim madara الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. فإذا mutum ya halatta misali musulma a auren da ita da kafiri, bayan kafiri zai yi da yanki a kan Allah ya ce lan yaj'al Allahu lil kafirin ala al-mu'minina sabila. Da dai Ubangiji ta'ala ba zai bayar da iko da dama da shugabanci ya bai wa kafiri a kan mu'mini da dai mu'mini da ya fara ya lalace ka. Amma Allah bai so haka da cikin hukuncin kansa. Yana da dalilin hukuncin. To kaga kafa'a ta fuskar addini kenan. Bayan kafa'a ta fuskar addini, na biyu kafa'a ta fuskar ɗabi'u. Za ka samu wani musulmi ne, wani musulmi ne, amma ɗabi'u sun sha bambam. Wani musulmi ne, wani kuma musulma ce, amma ɗabi'u sun sha bambam. Shi wannan musulmi ne da riƙe da addini da halayen ɗabi'u na gari, wannan musulma ce sunan kawai tana musulma, amma ba su da riƙe da addini, ba su da halaye na gari. Akwai kafa'a tsakanin su. Wannan musulmi ne mai riƙe da addini, multazimin bi ahkamin shar'i, yana da jintuwa da ɗabi'antuwa da ladabtuwa da ladabban shari'a. Amma wannan kuwa fasika ce. Shin akwai kafa'a a tsakanin su? Adali bai kamata ba a ce zuwa aure fasika. Haka fasika, an gane ku, haka kuma adalar mace bai kamata ba a bayar da ita ga aure ga fasikin namiji. Dan ya zanto babu kafa'a a tsakanin kenan. Wato bayan sun samu kafa'a ta fuskar addini, za a samu kafa'a ta fuskar mu alkulu da biyu. Daga nan abu na uku sai hurriya. Kai an gane ku, wani ɗani wanda ma ɗan ya ce ba baiwa ba, kaga akwai aure tsakani. Amma idan ya kasance wani ɗani wanda baiwa, a'a wanda ya ce wani bawa, kaga babu kafa'a tsakanin da biyu kenan. Ina ba da kuna fahimtar da kyau. Daga nan gurin zurriya ta uku a ta huɗu da nake so in ce, sai zurriya ta fuskar asali ko kabila ko yare. Wani babban asali ne, wanda bahaushe ya ce. Wani bahaushe ne, wanda biyar ya ce ko iyamura. Wani ba su yi ne, wanda kuma wata ainihin bahaushe ya ce. Kaga a nan gurin an sami yaran su ba ɗaya ba. An fahimta ko ɗabi'an su ba ɗaya ba. To wannan yare ya shiga ciki. Sannan kuma daga nan gurin abu na biyar shine alkafa'a ta fuskar al-yasar, wadata ko rashin wadata. Wani wanzami ne, ko mahauci ne, ko makeri ne, ko matsayi ne, ko mai jimar fata ne, magini ne. Wanda kuma babanta shi ne kwamishina, shi ne minista, shi ne gwamna, ko shi ne shugaban kasa, ko shi ne sarki, ko shi ne hakimi. An samu da lafiya? Ba samu da lafiya. Ta fuskar ya yi ko to cikin waɗannan ababe guda biyar, wanne ne shari'a take kallo, wanne ne shari'a ba ta kallo? Ita shari'a tana kallon kafa'a ta fuskar addini, sannan kuma tana kallon kafa'a ta fuskar ne ɗabi'u.
Halayyar ta ne wato a mutum ya zama musulmi ya zama adali kafin ya auri wanda suke ita ma adala. Ina fata wannan da sannan kuma shari'a tana kallon kafa'a ta fuskar alhurriya yanci, amma kafa'a ta fuskar asalin gida, wani da wani ne wanda da ya ga wani namun wanda ya kula da na ba ruwan shari'a da wani, wani farin fata ne wanda da farin fata, wani da farin ne wani da hari ne, ba ruwan shari'a da wani. Ina fata kun fahimta ba ku sa muku wani ɓangare da ke faruwa a tsakanin. Sannan ka fara ta fuskar wadata, wani kala kala wanda mai kuɗi ne, a wani kala kala wanda gidan su ɗan masu kuɗi ne, a wani gidan su masu kuɗi ne, wani gidan su kuma talakawa ne. A ce dan mai kuɗi da zai auren wasu da kaza ko talaka ba za a ba shi ɗan masu kuɗi ba, ba ruwan shari'a ta fuskar wannan duk jahiliya ne kawai. Ina ba ta jin fahimta. A sai suka fara mai duke a shari'a mai duke kallo ɓangare guda uku: ɓangaren addini, ɓangaren mai ɗabi'u na gari, sannan da ɓangaren mai tarbiyya yanci kenan. Ban da wannan sauran ababai da ake raba wani da wani, yare ne ya raba, launin fata ne ya raba, kasa ce ta raba, duk wannan shirme ne. Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba. Abinda Allah ce inna akramakum inda Allah atqakum inna Allah alimun khabir. Kuma abin da yake tabbatacce shi ne an samu auratayya tsakanin waɗansu lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wanda kan gidan ya fi kan gidan matsayi, kan gidan ya fi kan gidan shahara da wani ɗaukaka a lamarin duniya, amma kuma duk da haka an yi aure a lokacin annabi, inda abin ba ra'ayi da sai annabi ya hana. Ina ba da gudun da sai daga fara ɗin nan menene matsayin ta? Shin sarki ne sai an samu ta aure ne ta yadda in babu kafa'a aure da inganta ba, ko kuma sarki ne wurin ci gaba da ɗorewar aure, sai da samuwar na taimakawa aure ci gaba da ɗorewa, amma rashin samuwar ta duk da auren ya inganta wajen yi, amma kuma ba lallai ba ne ci gaba da ɗorewa. To ta fuska in dai ka ɗauki ajin farko shi ne kafa'a ta fuskar addini, wannan kafa'a ce ta ne ingantuwar aure. Lallai ne babu yadda za a yi musulmi an gane ko ya ba da wata gawa da kafi, wannan dole sai an samu addinin mutum kafin a bari. Ina ba da wannan da wannan kafa'a ce a nan gurin ta ingancin aure, ko da inda aka samu da aure da inganta ba. Amma kafa'a ta fuskar kudu da dabi'u, sai ya ce wani adami ne ya zo ya aure wanda suka fara idan an kulla auren nan da mutum ya gudu ba ya gudu, to sai ya sai wata ne ba bai yayi su ba, sai bayan yin saki sai su za ta mutum da su har dawo ne na gari, to shi ke ne sai amma in ba haka ba zai ci da zai karɓa sai wuta lalle zai ja hankalinka, zai mata wa'azi, zai yi kaza, zai yi kaza, idan kuma ciki ya za ta kuma sai dai hakura duk kan ta da yake sai dai kuma da lafiya da kuma ya hakura. Ina ga fahimta da sannan alkafa'a ta fuskar tarbiyya, idan wani bawa ne wanda kuma ya ce ko wanda bawa ce ne, wannan ma ba a cewa aure da inganta da tsakanin ɗa da baiwa ko baiwa da ɗa. A'a, yana ingantuwa wajen ci gaba da ɗorewar da ne ake buƙatar samuwar kafa'a, kamar da hadisi za su nuna mana a hankali a hankali idan muka yi. Ina ba ta wannan hadisi zai kamar da ya karanta wanda yake cewa larabawa a haɗa hun larabawa, wanda ba larabawa ba zuwa san zai ta ga haɗin daji ne ko fa wanda yake mai saka ko wanda ne mun ce hadisi ne mawdu'i ba ya da asali. وله شاهد عند البزار عن معاذ بن جبل بسند منقطع. Akwai hadisi makamancin da yake na sai da sai kuma shi ma hadisin sa munqati, wato ta ga inganta da mutuwa. حديث وجب وعن فاطمة بنت قيس رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لها: انكحي أسامة. رواه مسلم. وانا حديث عن قيس فاطمة بنت قيس رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم من جعل سيادة مثل ثبت بريس ياتي بإذا انكحي أسامة، ki je ku auri Usama ibn Zayd. Ma'ana annabi ya shawarci Fatima binti Qais ta je ta auri Usama ibn Zayd. Sai wannan ke nuna wato ko da gida ya sha bamban ta fuskar asali a iya aure tsakanin juna. Domin Fatima binti Qais Hashimiyya ce, Qurashiyya ce, Zuhuriyya Qurashiyya.
Shi kuma Usama ibn Zaid, asalin baban shi shine Zaid ibn Haritha, wanda bauta ta kawo su Makka har ya faɗa hannun Khadija. Khadija ta bayar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tantar da har ya tabanni ta kafin a haramta tabanni daga baya cikin musulunci. Idan aka duba da ita Fatima binti Qais da mijinta da aka ce ta aure annan Usama ibn Zaid, wane ne ta asali kenan? Fatima ta asali. Tare da haka manzon Allah ya ce in ki ji Usama, zai ta aure Usama. Akwai babu ya ke nan da Bahaushe ya aure da Yarabiya, idan da Yarabiya ta aure Bahaushe, dan Bahaushe ya aure Fulatana, Fulatana ta aure Barbare, wannan duk asalin addini bai hana ba. Haka ma ya kamata a yi matuƙar an samu sauran siffofi da ake buƙata wanda muka ambata. An gane ku? Yace da ke in ki Usama, rawahu Muslim. Malam ya lamba da kasa. Fatima binti Qais ukhti Dhahhak ibn Qais, qurashiyatu min muhajirat, tana cikin Qurayshawa kuma ta yi hijira. Kanat zata jamal wa fadl, ما أبوك يكوي ما أبوك ربنا. روى مسلم أن أبا عمرو بن حفص بن المغيرة طلقها البتة. مسلم يا روي حديث سوى مسلم تأتي أبو عمرو بن حفص بن المغيرة يا سكيتا cikin da ba komai a cikin shine الطلاق البتة. وهو غائب باليمن، الحالي هنا يمن. فأرسلها إليها أبا عياش بخمسة آخر من شعير. هي أيكو مثل أبو عياش يا أيكو دفائي بير ما أبو شعير. فسقطته فقال والله ما لك علينا من شيء. Sai dai kuɗi lokacin da aikinka abin da ya aiko ya aikata shi kuma sai ce wallahi ma laki alaina min shay, ba ki da wani haƙƙi a kaina. فجاءت النبي صلى الله عليه وآله وسلم في تغير النبي صلى الله عليه وسلم ثبت به، فذكر ذلك له، فأنبت masa abin da ya gudana. فقال sai Allah ce laysa laki alaihi nafaqa, ai ba tilas ba ne bai ciyar da shi, tun da ya riga ya fito ku cikin da babu komai a ciki. Dan haka ma da ya aiko muku da sa'i guda biyar din na haɗin hisani yayi me na ki na rainawa, ai ba dole ba ne da wannan. Wa amaraha an ta'tadda fi baiti Ummi Shuraik. Manzo Allah ce ki je ki idda a gidan Ummi Shuraik. Thumma qala, sannan yake tilka imra'atun yaghshaha ashabi idabni idabni Ummi Maktum. Sai kuma ce a Ummi Shuraik galibin sahabbai ma suna zuwa gidan ta, masu da misali suna abinci waɗanda suke da sanjirin cikin sahabbai wanda ba su gida sukan je gidan su abinci. To kuma sai a ce su je su zuwa kan yin tun da za su ta gurin ki a ranar a cikin gida kuma sai maza Allah ya kai ku gidan Ummu Sulaim, ku bi gidan Ibnu Ummu Maktum ku yi su da a kan kuma ta. Ku ga waɗanda suke zuwa gidan cin abinci da suke kyawa kuma suna ganin duk da ba sai ga mutane kuma sun wani zai ga abinci ko wata gida. Saboda haka sai manzo Allah sai bai hijira ibn Ummi Maktum da wannan rajulun a'ama, mutum ne wanda yake makaho da ba shi ya bace inda ku ko da ke ce ku babu hijabi ba wani da ruwa tunda shi makaho ne da zai ba. Amma idan kuna gurin Ummu Sulaim tunda maza na yawan zuwa, mabukata na yawan zuwa, mata ce mai hijabi, to nan gurin ta ce dan kullum suna cikin hijabi, wanda kuma akwai mai hijabi akwai mai cikin gida kullum tana cikin hijabi. An gane ko? وفي رواية تبعين في مالك فإذا حللت فآذنوني. أو رواية تبعين في مالك يجي لكم فجاء في كل جميع في مالك أبي باب كم كل فإذا حللت إذا كنت بدأ عند فآذنوني كذلك labarin kun fita da inda dan mutum da za a yi zafi ya aure. An gane ko? Wato ta kuke da shi da yake cikin karatu haka ake so da yin zama ko shugaba ya zama ko mai shugaba ya zama cewa shi ya karɓo ne hukunci na jama'a ta kowace ta kawo kawo kun tafi da abin da ya dace. Kaga tana zaman zan ki zaran kun kammala dukkan su ba mu labari saboda shi ya nemo masa wanda ya dace a aure sallallahu alaihi wasallam. قالت فاطمة تقول فلما أن حللت ذكرت له أن معاوية بن أبي سفيان وأبا جهم خطباني. Yayin da wani ga kammala idda sai na ga annabi labari na cewa ga Muawiya ibn Abi Sufyan da shi da Abu Jahm dukkan su kowa ya yi maganar aure. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ya da muka Allah tabbata gare shi, amma Abu Jahm fala wada wa asahu ala atihi. Yace Abu Jahm kan baya sai ke tambayar daga kan wayarsa, ba ma kullum tambayar tana mai ne, ba ma mutum ne mai yawan duka.
Wa fi riwayati darra'un lin nisa, a wata riwaya ce mutum ne mai yawan dukan mata. Wa amma Muawiya, amma Muawiya kuwa fa su'ulukun la mala lahu, talaka ne ba da komai. In ki yi Usama ta bin Zaid, zai ta auri Usama ibn Zaid. Fakar hakku farkon al'amari sai sun ce Usama ɗin. Sun ma kala sannan annabi yake in ki yi Usama, cewa ni ki auri Usama, fa naka hakku ƙarshe sai ta aure shi sai da shi. Fa zala Allah fihi khairan waqta gabatu daga baya ta ga alkhairi shi tare da wannan aure sakamakon shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ta kanta sai zo tana girka cewa sai na yi latti, na yi latti. Wa Usama huwa mawla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa hibbuhu wa ibnuhu. Usama kuwa kamar maula yake yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hibbu ne ibn al wato masoyi ne dan masoyi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan gurin kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata shawaran cewa ta auri Usama ibn Zaid, duk da cewa ana ganin kamar babu kafa'a a karni ko saboda kafa'a sun nasa cewa ita ta bi kaza kaza kaza, bayan da haka ga ta kuma da kyau, ga ta da hankali, ga ta da falala da sauransu, duk wannan na ƙara mutum kima ko na amma tare da haka manzon Allah sai ne ya yi ne addini ta aure. To amma abin da za ku yi tambaya shi ne, tunda annabi ya ce tare kuma abin da Muawiya ma da Abu Jahm shi ma duk musulmai ne, kuma kowa mai addini ne, dan da za a aure su ba. Ina aka ce shi da shi Muawiya a abin da wannan Abu Jahm duka yi. A shi duka da yawa kuma na da cikin abubuwan da za su aure da maka aiki zan yi ko ba haka ba? Yana yawan dukan mace, duk da cewa shi duka ɗin yana mace, amma shi ya zama darrab, kaga shi da shi ne ba da yana yawan duka, da abin da yake duka da wanda bai kai duka yake yi fitina. To abin da ake jin tsoro a Abu Jahm, to kaga wannan abin da ake jin tsoro ko da an yi aure kila ba zai dore ba. Amma yanzu da aka ce ga wani da dukan mutum aka daura masa aure, aure yayi da kuma da ba da yanzu sai dai kuma rabi da auren kila in dai ba ya daina duka ba kila abin da zai duka ba, dan aka da kusa da yawa wata rana za su gida kenan. Sannan sai ko Muawiya manzo Allah ce su ulul lama da mun ce kuma talauci baya hana. To amma talauci din dina akwai talauci na rashin aiki, akwai talauci na gashi kana da aiki ne ana samu a ci a sha ko da ko ba mai ko da ba nawa. To talauci na ana samun abin da za a ci na larurar rayuwa da sabulun yanki da sabulun wanka, amma dai ba a wadata aiki ba, wannan baya hana ba mutum aure. Talauci ne kan baya da aiki yi ko baya da mai ciyar da shi, lallai wannan na hana ba mutum aure. Har sai ya samu aiki yi, shi ma ai Allah ta yi haƙuri. Wal yasta'fifu alladhina wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Idan wanda ba su da abin da su biya su da shi su riƙe matar sai su hakura mana har Allah ya wadata su daga cikin falalarsa, sannan su yi aure din daga baya. Kuma haka ne da Allah ta yanzu ba mu zuwa ta kula da wata wannan wa badal al-basar wa al fajr fi far wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm. Manzo Allah ta wanda bai da iko shi kuma ya rinka yin azumi. Kaga cikin mai mana talauci na kararar ba komai to na hana ba mutum aure. Da akwai buƙatar abinci ko uku a yi shi kuma ba da abin da yake da ita, ya za a ce a aure a haka. Ina ba da mun gina da kyau. Wato kuma wannan hadisi dai bai kara da abin da muka tabbatar a baya. Wa alaikum assalam.
Malam, wanda suke cewa Kirista da suna yin kan saboda musamman da cewa matan ne kuma ka samu matan aure ba ko ba na nufin matan aure ba, to ya su kuma?
A'a, annika ba wai na nufin cewa matar ba ce ba. Annika shi abin yin auren shi ne nika, ba wai matar ce annikahu ba. Ba wani larabci bai ce annikahu mace ba ce ba, kuma da duka lokacin masalahan da babu da annikahu da kuma anar mace. Ina ba ka fahimta. Na'am.
Wannan hadisai da aka faɗa, akwai wani hadisi na abuna a wani masu da kuma wannan hadisin da ba a yi magana ba da mutum za ta yi da. To, akwai hadisin da yake ya yadda na da tsakanin da hadisin da yake cewa lokacin ya shigo ya annabi da yake da ya mun ji ba ga wani ba ya gani
Wani hadisi ne? Wannan hadisin da yake hadisin da aka ce wa Abdullahi Ibn Umar sun gari gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce da matan su kuya su shiga daki. Sai suka sai maka wani kuma da sai manzon Allah ya ce antum ma ya wani in kuma kawo ne kuma kafi ne ai kuma makaho ba ne ba. Wannan hadisin da yake da bai inganta ba. Ina ba za mu fahimta.
وعليكم السلام ورحمة الله. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يا بني بياضة، أنكحوا أبا هند ينكحوا إليه، وكان حجاما. رواه أبو داود والحاكم بسند جيد. وأن حديث عن كلمة أبو هريرة الله سبحانه وتعالى أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: lallai manzon Allah ya da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: ya bani bayaba, waɗansu kabila ne, waɗansu family ne, manzon Allah ce da su: ya ku bani bayaba, an ki ko abahin ko aura wa abahin mana idan ya zo neman auren ƴaƴanku, ma'ana an ki ko ilaihi banatu, ko aura masa ƴaƴanku mana, wanki ko ilaihi, ko kuma ku aura da gidansa in kun ga da kuke. Kamar manzo Allah na cewa ku da ya ba a ba Hindu kuma da yake tare da ku, wanda yake shi ba san asalin cikin ku ba ne ba, a tarihi bauta ta kawo, a tarihi bare ne ba naku ba ne ba, sai kuma Larabawa ne, dan da ga shi kaza ga shi kaza an san matsayin ku dole su da haka. Yanzu ya halatta ku nemi aure a gidansa in kuna so, shi kuma in ya ga ɗansa yana so ya aura kuma ku baki. Ina ba za ku fahimta. Shi ne an kihe a bayan ko Allah masa idan shi ya zo nema, wanki he ilaihi, ko aure a gidansa idan kun kuna so. Wa kana hajjaman, da ku ko shi wannan mutum da ake magana a kan ga bayan sunan ya kasance yanzu ne tare da haka manzon Allah yake a ba shi aure kuma ya aure wa gidansa. Sai wannan ya nuna shi ana iya aure gidan wanzami, wanzami na iya aure a gidan ko ya ko gidan minista ne ko gidan shugaban kasa ne ko gidan gwamnati. Ba kuma da addini da biyu ba, in dai na da addini da biyu shi kenan. Wanzanci da suka zama cikin lamarin addini wannan asali ne da ke yana da sana'a. Ya yi lamba a kafa yake ismu abihim Yasar wa huwa min alladhina hajabu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Yana cikin waɗanda suka taɓa yi manzon Allah a cikin wannan abahi. Wa qad saha anna wa qad anna falala ce a ce mutum ya taɓa kan manzon Allah ma ya. وقد جاء أن بلالا تزوج هالة أخت عبد الرحمن بن عوف. يا إن جنت سوى بلال يا أولي واتو هالة يرؤر عبد الرحمن بن عوف. Ina fata an fahimta da wannan ke nuna wa Bilal wanda asalin da bawa ne rukun fata ne mutumin Habasha ya auri Hala yar uwar Abdurrahman ibn Auf wanda yake mutumin Makka ne da Larabi. Kun gane? Wa arada Umar Hafsata ala Sulaiman, Salman ne da Sulaiman ba, ala Salman al-Farisi. Haka Umar bin Khattab lokacin da Hafsa take gawarki ya nuna idan Salman na son auren to zai aure ta mana. Kabla an yi tazawwaja Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakan ya faru tun kafin manzon Allah ya aure Hafsa. Tare da cewa Salman ba Farisi ne ba Balarabe ba ne. Da shi kuma Umar bin Khattab ba Quraishi. Tare da haka amma yake a zuwa auren Hafsa. Duk inda mun kenan bambancin yare baya hana wato ai aure, wasu mutane suna kan addini ya. Da haka jahiliya ta nuna cewa a ai ni ba zan aure ku ba, ai wanda da ya rage yake, a wanda ai da su yake, wanda ai wa kike wani ne wani ne, duk wannan jahiliya ce, ba da shi da addini ba. An bayyana ko abin da kai za ku da shi addinin da ke da ɗabi'unta da kamewarta da kiyayewarta. Kuma ko da a cikin ruhin da an samu wanda yake fasadi a wannan ya ba na zuwa zuwa gare ta. Wala ta zurwa da kuma zuwa kai ma su je da mu za ku ne ne fasadi. Fasadi ko ai kusan sai da iya samu. To abin da ake kallo su ma'auratan dai a samu addini da ɗabi'u ne wanda sai ake buƙata. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: خيرت بريرة على زوجها حين عتت. متفق عليه. جزء متفق عليه في حديث طويل. ولمسلم عنها رضي الله عنها أن زوجها كان عبدا، وفي رواية كان حرا، والأول أثبت. وصح عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه عند البخاري أنه كان عبدا. Wannan hadisi an karɓo daga Aisha, Allah ta kare ta gare ta. Tace sayyidat Barira ala zawjiha hina utikat. Barira an ba ta aure, an ba ta zaɓi dangane da mijinta lokacin da ta sami yanci. Ita Barira da mijinta wanda ake kira Mubi, dukkan su bayan ne. To daga baya ita sai idan gidan ta yi ƴantar da ita ta zama ya. Yanzu dai ta zama Bawa ita kuma ta zama ta kaga babu kafa'a ke. To da haka samu wannan sai manzon Allah ya ba su zaɓi. Yake to yanzu ganin damar ku ne sai dai ki ba ta auren din ki samu ɗaki aura ko kuma ki ci gaba da zama kuma ya halatta. Sai manzon Allah ya ba su zaɓi. An gane ku? Lokacin da aka ba ta wannan zaɓi, wannan ya nuna kenan a ce alkafa'a a al'urriya ɗaya ne daga cikin ɓangare da ake kula da su wajen ci gaba da yiwuwar aure. In ta zaɓi su zauna aure ya inganta ko bai inganta ba? To amma kuma za a rinka samun kila raini ba za ta masa da'a yadda ya dace ba, tana ganin ita dace ba wanda yake tun da za ta je ko ba wani. To wannan sai ta sa sai aka ba ta zaɓi, don kila idan kun ji ba za ta iya masa da'a ba ba ta zaɓi rabuwa ke. Amma ita na za a tana ta gawa za ta je da zama a kuma wannan zai ba kuma aure kuma yayi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta zaɓi. Miji ta ko kamar da ya sa lamba da kusa ko shi ne. An gane ko? Miji Maula Abi Ahmad ibn Jahm wa kana muhibban li Barira maftunan bi hubbiha, yana tsananin kanta ya fi da begenta. Lokacin da manzo Allah ya ba ta zaɓi ke to ya zai ba da da wasu wanda ce a ai ba kare da mu inda ba ta ne yin kuma ne ya ga to ga mutum kuma yana tsananin da ke fa kana yanki wara a hayin bayan da yake yana kuka duk inda yake da ruwa ta wuce daga wajen zuwa unguwa zai yi da mutane yana kuka. Yas'aluha alla tufariqu wa ta ji sai Allah sai ki zai da gidan walam takabal ba ta da dole zai ce na ba ni ba ki. Wannan hadisin cikin sa akwai abubuwa masu yawa wanda Ibn Hajar a cikin abin da Fathul Bari ya kawo fa'ida fa'ida ɗaya ɗaya har 122 da za a iya fa'idan kowa ƙarƙashin wannan hadisi. Amma mun ga abin da ya shafi mu za cikin hadisi maganar cewa in dai aka ce wani mace ta riga ta samu yanci miji kuma yana abin nan wato kenan babu kafa'a a tsakanin da haka ta iya rabuwa da aure a iya ba ta ne zaɓi. To kaga nan gurin maganar babu kafa'ati wal khiyar wa zaɓi kenan. Nan ɗaya ne daga cikin wuraren da ake biya musu zaɓi ko ta zauna ko kar ta zauna. Ina fata an fahimta. Matuƙar ita ta samu ɗan mijin tana bawa to an ba ta zaɓi ko ta zauna ko kar ta zauna. To shi kuma da mata baya halarta ya je ya aure mace baiwa ibtida'an sai in an samu matsaloli guda biyu. An gane ko? Wanda ko mun ta ta bayyana wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanat al-mu'minat فمما ملكت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات والله اعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن اهلهن وآتوهن اجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات اخدان. شرط guda biyu suna cikin nan gurin. Farko lam yastati qawlan bai sami dukiya ba, bai sami kuɗi da ake buƙata wajen aure ɗaya ba, irin abin da aka sa masa na sadaki da ya kasa biya. Sai ba dan fahimta wannan sharafin farko kenan. To dai ya wannan zai iya aure ne kenan bai wa tunda su sadakin da bai kai na ba. Na biyu tankiruhun da bi'in ahlihinna, ba yanda za a yi aure baiwa ɗin nan sai da yardar uban gidanta mai mallakar ta kenan. Ina fata an fahimta. Tunda shi ne mai ita sai in ya yarda ya aura masa. To wannan sharafin da ya biyu ne in an same su sannan ɗa namiji zai auri baiwa mace. Idan aka rasa ɗaya daga cikin sharaɗin nan kamar yadda kuɗin da zai aure ya to baya halatta zai ce zai aure ne baiwa. Ku gane karku da al'amura guda biyu tsakanin idan baiwar mallakar ta ko cewa ya fata da ita ya sadu da ita wannan ya halatta wannan daban. Ai ba auren ta bai fata ko ba haka ba. Amma aure ya je ya aure ta gano ba ta shi wata mutum da idan ya ba auren ta ba. To wannan ba zai yi ba sai in ba da abin da ya aure sannan ne za a farko. Ina fata an fahimta. Na alaikum salam.
Malam, dangane da wannan baiwar Allah. A dangane da wasu wannan kan lokaci an ba da zaɓin cewa ko kuma da ko kuma da Idan ta zo ta zaɓi ta da mutum kenan.
Eh.
Idan ba wani abu za ta ba.
Da ya tsara ba abin da ya tsara. Ba wani abin da ya tsara. Kana nufin za a yi kullu? Wannan ai daban. Inda dukkan su yaya ne aka yi aure sun ce ba ta so. Wannan daban. Amma ita baiwa asalan ko ba ta son abu ko ba ta son aure Ubangiji kuma iya sarrafa ya zai iya aure da ita. Kai wannan daban. Baiwa daban da Da zaran ka ce ba ta yarda ba, aure ya mutu. Ba wai sai ya ce ya fito ba. A sai ya ce ya fito ba, ya ce ya mutu da mutane. Duk lokacin da ya fi yin da mutane. To amma da ta ce ba na so, ba zan yi ba, aure ya riga ya mutu da kanka, bai buƙatar kan mai kawo. Aure da kanka ya lalace, ba ya da suke wa kuma. Eh. Kaga ba yanda ba ba, kuma ya yi ta kama gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya same shi ce ne, kada ku ce ya yi ne su ba su ce yanzu manzon Allah umarni ku ko kana shafa'a ne. Idan umarni manzon Allah za a saba masa, Allah ko zama min nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma shafa'a mai kana nema masa alfarma ne, ba umarni ne ba, alfarma kake ne ma in ga dama ba shi ga dama ya da Allah ko ba umarni ne ba, shafa'a ce kuke to na ki. Wato rayuwar da abubuwa da ban mamaki ko ta gama abubuwa gaskiya da gaskiya. To wannan ai zai fi mata alkhairi sama da a ce ta zo ta zauna da shi kuma ta ci masa ba sakamakon haka ai mata azaba. Zai fi mata alkhairi ta rabu da shi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi wa fi hadithin tawil, yana cikin hadisi an tsaye wani ɓangare na hadisi mai tsawo. Wa li Muslim anha radiyallahu anha, Muslim ya rawaito daga Aisha anna zawjaha kana abdan, mijin ita wannan Barira bawa ne. Wa fi riwayatin anha kana hurran, a wata riwaya kuma an ce dani wal awwal asbab idan da yake, amma maganar farko ita tafi cewa bawa ne shi ba da ba. وصح عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه عند البخاري انه كان عبدا. يا إن جنت عبد الله بن عباس cikin Sahih Bukhari, lalle mijin nan nata ya kasance bawa ne ba da ba. Wannan ita ce magana mai gaskiya. Wa an Dhahhak ibn Fayruz ad-Daylami an abihi radiyallahu ta'ala anhu قال: قلت يا رسول الله إني أسلمت وتحتي أختاني، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: تملك أيتهما شئت. رواه أحمد والأربعة إلا النسائي، وصححه ابن حبان والدارقطني والبيهقي وأعله البخاري. Wannan hadisi an karɓo daga Dahhak ibn Fayruz ad-Daylami. Dahhak ibn Fayruz ad-Daylami ana bihi shi ya karɓo daga baban sa shine Fayruz din. An abi radiyallahu ta'ala anhu qala yati قلت يا رسول الله إني أسلمت وتحتي أختان لا من amma ina da mata waɗanda suke ɗan uwan juna ne ya da kanwa, inda ya ce ko rayuwar da yanzu a kafin musulunci ga ya cikin ya ga mutum ya yi aure ya da kanwa a lokaci guda. A musulunci ne da a ɗauka aure da kanwa lokaci guda, sai dai ta rabu da wannan ta yi auren mata, in wannan ta mutu ta iya auren mata. Yace na musulunta ga ina da wani uwa guda biyu mata karkashina. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce: salli ayyuka huma ce sai ki duk wanda ku dama ba dai za ka gana su duka ba, ba ko za ka zauna da wata zauna da da mutum da mutum. Ku ga da ya ku da ne ya yanzu da mutum ya yi musulunta a yau tare da zuwa sai ɗan mata guda biyu ɗan uwan juna ne, ya da ƙauna ne, suna ƙarƙashin igiyar aure auren ta. Ku ta kuma dole ka tabbatar masa da wannan. Ba ka idan mutum ya musulunta yana da kyau a san adadin matansa, yana da kyau kuma a san ne dangantakar juna tsakanin matan, sannan kuma yana da kyau a san ne dangantakar da matan su karan kansa. Ina fata wannan ka don wani zai yi auren muharramarsa. Sannan kuma yana da kyau a san cewa matar ta musulunta ko ba ta musulunta ba, in ta ce da ta musulunta addinin da take wani iri ne, duk yana da cikin abin da ya kamata idan mutum ya musulunta a sani, saboda hukuntar hukuntar suna canzawa da canjuwar yanayi ko dangantaka ko abin da mutum. Wannan hadisi rawahu Ahmad al-arba'a. Imam Ahmad da malaman hadisi nan guda huɗu sun rawaito in ban da Qayyim al-Nasa'i wa sahaha Ibn Hibban. Ibn Hibban ya inganta shi da Daraqutni wal Bayhaqi wa a'allahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya inganta hadisin da hadisi ne mu'all. A'allahu bi annahu min riwayat Abi Wahab al-Jaybani عن الضحاك بن فيروز عن أبيه، ولا يعرف سماع بعضهم من بعض. Hujjar Bukhari marwaita hadisi bai inganta da cewa wani ya taɓa biya a wurin wani ba a san haka ba.
Amma abin nan da Bukhari ya hujja da shi, sauran malaman hadisi sun saba masa, sun ce shi ya ba da bayani ne dangane da abin da ya sani, amma mu da tabbacin wani ya ji daga wani, wani ya ji daga wani, wani ya ji daga wani. Illar da yake tsammanin ta mun tafiya babu ita ta cikin hadisi. Da ka dai hadisi ne wanda yake akalla mai kan fihi cewa hadisi hasan. An gane ko? Imam Tirmidhi ya hassana shi, kuma Ibn Hajar ma abin da ya isara da yake nan na kamar hadisi da yake. Cikin manyan malamai al-Imam al-Auza'i da Imam Shafi'i duk sun aiki, kuma akwai asa da waya daban-daban ta ayyukan sahabbai kamar Umar bin Khattab da Ali bin Abi Talib wanda ke nuna kwatan kwatan abin da wannan hadisi ya nuna, duk ababen da su iya ƙarfafa wannan hadisi. Ina fatan kun fahimta. وعن سالم عن أبيه رضي الله عنه أن غيلان بن سلمة أسلم وله 10 نسوة، فأسلمنا معه، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يتخير منهن أربعة. رواه أحمد والترمذي وصححه ابن حبان والحاكم وعله البخاري وأبو زرعة وأبو حاتم. An kai hadisi daga Salim cikin ya ji daga mahaifinsa radiyallahu anhu anna Ghailan ibn Salama aslama, mutum mai suna Ghailan ibn Salama wani mutum ne ya musulunta, wa lahu 10 niswa, lokacin da ya musulunta yana da mata 10. Fa aslama ma hu kuma duk suka shiga musulunci tare. Fa amara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya umarci da an yi tasayyar min arba'a, sai ya zaɓi huɗu daga sauran shida kuma su tafi aure ya mutu. رواه أحمد والترمذي، وأن حديث الإمام أحمد والترمذي في ترمذي، وصححه ابن حبان والحاكم وأحله البخاري وأبو زرعة. ابن حبان da yake duk yin da ta amma Bukhari da Abu Zur'a da Abu Hatim sun ce hadisi ne wanda ke akwai kan tafiya. Malam ya lamba da قال ابن كثير في الإرشاد، ابن كثير يا في كتاب الإرشاد رواه الشافعي وأحمد والترمذي وابن ماجه، وهذا إسناد على شرط الشيخين، إلا أن الترمذي قال سمعت البخاري يقول هذا حديث غير محفوظ. ابن كثير في حديث ne da yake bisa sharadin Bukhari da Muslim, ya ce amma sai ne ya ce na ji Bukhari ya ce hadisi ne غير mahfuz, ba hadisi ne da dace ba. A gaskiya a nan gurin ba maganar sauran malamai wani inganta hadisin ta maganar Imam Bukhari ne da haka hadisi ne sahihi. Kuma yake da kyau idan ka tattara hanyoyin hadisin, hadisi ne sahihi. Wato ta wannan ke nuna mana idan mutum yana da mace sama da huɗu, idan ya musulunta kuma su ma suka musulunta, to shi kenan zai zaɓi guda huɗu ya rabu da sauran. Abin da wannan hadisi ke nuna ya ce zance yake inganci cikin zantukan malamai, dan akwai malaman da ke cewa sai a duba ya ce ya fara aure ta ɗaya, ya huɗu miliyan, ta biyu, da uku, ta uku, sannan ya ta huɗu, in waɗannan suna matan ka waɗanda aka aura daga baya kuma ba su ne. Ina ba da an fahimta. A waɗancan magana sun da cikin maganar malamai, amma yau wurin arnuna cewa zaɓa zai yi an yi masa sayyara shi ya zaɓa ko wata ya aura ce cikin ta goma ne ya zaɓa ya ce ya ce mata kuma da mutum da ya mutum da tana su suke ba a cewa da ta farko za a faru wanda duk ya zaɓa ta ita ce matarsa ya ji zaɓa har ya zaɓi huɗu sauran da ya
An fahimta za a raba shi da wasu da
Wato wani an yanka zancen za a raba su da ana ran kenan za a bar su da na daɗin su. Ala kulli halin da ya tafi da Allah ya da mutum zai zaɓi da رواه أحمد والترمذي وصححه ابن حبان. وعن ابن عباس قال رب النبي صلى الله عليه وسلم ابنته زينب على أبي العاص بن الربيع بعد 6 سنين في النكاح الأول ولم يحدث نكاحا. رواه أحمد والأربعة إلا النسائي وصححه أحمد والحاكم. An zo za a bi daga Abdullahi da Abbas Allah ya kare ta gare yake rabbin nabi sallallahu alaihi wa sallam ibnatahu Zainab ala Abi al-As ibn Rabi. Manzon Allah ya mayar da auren ƴarsa ko ya mayar da ƴarsa a wurin ƴarsa mai suna Zainab wurin Abu al-As ibn Rabi ba'da 6 sinin, bayan rabu su da shekara 6, ya mayar da kai su nikahul awwal da asalin auren farko wanda suka yi da su da musulmi. Wato ita wannan Zainab ita ce mafi girman iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma wani ita ce Khadija. An gane ko? To shi wannan mutum Abu al-As ibn Rabi yana dangantaka da ita wajen mahaifiya.
Da haka sai zama shi ne mijinta. Da manzon Allah ta san yadda da musulunci ta samu musulunta. Yadda da kuma da musulunta. Duk da haka da rabu ba, tunda a lokacin nan ayar haramcin aure tsakanin musulmai da kafirai da tabbata. To amma inda aka samu matsala da kuma sai hijira zuwa Madina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi kuma yake da zama da Makka cikin kafirai. An gane ku? To daga baya kuma sai aya ma ta zo kuma ta zo ta ce ma ba da aure tsakanin musulmi da kafirai. An yi wannan hijira daga baya sai ya zo sai ya musulunta. Ina ba ta fahimta. Da ya musulunta ko manzon Allah ya sallam ya mayar da ita Khadija ta Zainab din zuwa wurin ta ba tare da an sake sabon ɗaurin aure ba. Kun ga idan ko shi ne ma'anar rabbin Nabi sallallahu alaihi wasallam ibnatahu Zainab. Manzon Allah mayar da ita Zainab ala Abi al-As ibn Rabi' ya ji wannan abu ne ya ɗauki ne ta kawo dan a fandin mijinta, kuma ya san wannan abu ne tun na wajen mahaifiyarsa ne Khadija. Zakara Khadija kuma na Allah tana da Khadija. Famanna alai sai ta biyar masa da abu ne ba za a karɓa ba. Shi kuma ke kamar ba ka yanki ko ma san masa da yake ta kafin ka in ba za ka mutu yadda ba. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa taraka an yukalliya sabila Zainab bi muhajir. Amma ya sharɗanta masa wato yana yi wani mutumin da nan da faɗa faɗa lokacin da shi ya fada cikin abin nan ya fada cikin fursunonin yaƙi wasu lokacin da ke ga ta hijira ba. To lokacin da ta yi labarin an kama shi cikin fursunonin yaƙi ta aiko da wannan abin nan ne lokacin da tana Maka. Da aka kawo annabi ya gani ya kuma kabilu ya a mayar mata da kayanta. Shi kuma ya kira mutumin ya ce na ƴantar da kai ka tafi kai ta kai. Amma wa sharata manzo Allah ya shartanta masa an yi kalli ya sabila Zainab bi muhajir cewa zan sake ka amma da sharadin kai kuma ka ƙyale ya za ta yi hijira ta dawo Madina. Fa hajar ba'da basr bi qalil sai ta yi hijira zuwa Masjid Madina bayan turewar yaƙin Badar dan ƙaramin lokaci. Wa kana islamuha fi awwal ba'd ta riga ta musulunta ne tun farko lokacin da aka turo annabi. Wa nazala tahrim al-muslimat ala al-kafirina sanata 6 fa yakunu mithluha sanatayn. To ita kuma ta zauna a nan wurin har aka saukar da ayat da suke nuna haramcin auren musulmai da kafirai, ma'ana cewa musulmai ba za a ba da ita da kafiri. Lokacin da wannan aya ta zo, ta zo ne a shekara ta 6 bayan hijira. To ya kuma muku da hakan sai dan take ne zaman lokacin da ta zauna tsakanin hijirarta da saukar wannan duka shekara 2 ne zaman da sai kafin hijirar ko. Wanda da ke abin da wannan yake nunawa, idan mace ta riga mijin ta musulunta, mene ne matsayin auren yana nan ko baya nan? Waɗansu malamai suna nuna da zarar ta riga ta musulunta aure ya riga ya mutu. To shi kenan idan kuka ce aure ya riga ya mutu, ta musulunta yau, wace gari su kuma sai musulunta sai a yi ba sun ce aure ya mutu ba, ya za ku kuka koma? Idan kuka ce ta koma, ma'ana kun ce ba aure ya riga ya mutu. To shi ne da waɗansu malamai suke cewa idan mace ta musulunta lalle aure ya mutu, amma ana iya mayar da ita wurin miji in ya riga ya musulunta kafin ta fita daga idda. Da zarar ya musulunta ba ta riga ta fita daga idda ba, shi ke nan auren sa. Ba ma yadda za a samu matsala nan wurin mene ne fita daga idda ba jini uku ba tsakanin Zainab da mijinta, tsakanin dukkan musulunci da abin da kuma shekara mai kenan da jini uku ne shekara da ita ya yi shekara ko ne ne shekara biyu mafi karanci shi ne inda shi shekara 2. Ita ba yakan jara da ta sai da ita. Shi ne idan kan yake cewa idan mace ta musulunta auren ba a cewa ya mutu, ba kuma a cewa yana nan, an nikahu mawquf, yana ya zama mawquf.
Yace idan ta gama idda bai musulunta ba, tana da zaɓi ko ta tsaya ta yi ta jiran ta musulunta don ta ci gaba da zama, ko kuma ta yi wani auren. Idan da za ta tsaya tana jiran ta ko shekara 10 aka yi, Allah ya arzuta shi da musulunci, to auren suna nan ba ta sake sabon ɗaurin aure ba. Shi ma wannan yana shiga ne cikin babu khiyar shi wannan hadisi. Ina ganin yin kuma matsalar da ke idan mace ta musulunta, mijin da yake zama da ta uku, auren yana mai rabi da rabi, mawqufun bi ma'ana la yasihu an-nikahu wa yastamiru illa bi islam rajul. Auren ba zai ci gaba da korewa ba da ingantuwa ba sai fa in mijin ya riga musulunta. Da haka ko da ta gama hujja, in ta zaɓi ta zauna suna jiran musuluncin ba, to za mu ƙirga ta a matsayin wato wannan zaɓi na zaman jira, wato yanzu wani da zai je ya mata magana cewa ya aure ta. Idan wannan miji ya musulunta, ta zama matar ta ba sai an sake sabon auren aure ba. Amma in ta zaɓi kai na fasa inda ga shi har na yi idda, kwanaki idda sun wuce da wata kaza da musulunta da yanzu na fasa, daga lokacin da take ta fasa, aure ya riga wani. Kaga a nan wurin wato kenan ita ma zaɓi ne ake ba ta mace in ta musulunta ne tana gafirci ya yi mata zaɓi a ce ko ku ci gaba da zaman jiran ta har ya musulunta, an halatta muku wannan, da zaran ya musulunta kun zama ɗaki, ko kuma ku ce da kin gama idda ke auren ku zaki ba, kuma an halatta muku wannan. Amma musulunta kaɗai auren ba ya karewa da tun da zaɓin matar ne auren ke karewa. Ina ba ku kun ne shi ne wannan bayanin da kuma sai yi tsakanin wani ce bayani ne mai tsada da ba za ka same shi da kusan cikin sauran cikin cikin. Saboda galibin suka hawa sun tafi zuwa wani ra'ayin da ba wannan ba. Galibi da suka yi an musulunta aure ya mutu. Ana musulunta aure ya riga ya mutu. Ina da sai da wallahi ba ku da hadisi ko da da yake nuna wani zarar an musulunta kan aure ya mutu ba. Ina fata an fahimta. Wani kuma suka ce a'a, in dai ta musulunta kan in dai har ta gama inda bai zama aure ya mutu ke wannan ma ba ku da wani hujja cewa wai an gama inda aure ya mutu da hadisin Zainab da ya zama shekara da ake. Kuma ga Allah ya mai da ita bin da wani da duk kan ba tare da ya fara da wani sabon aure ba. Yasa duk da duk hadisi da sai ka ƙwarai da su don fahimtar masail yadda an gane ko. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم رد ابنته زينب على أبي العاص بنكاح جديد. Wannan hadisi da Amr bin Shu'aib عن أبيه عن جده ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar da yasta Zainab a wurin Abu al-As da sabon aure. Kana sai bi hadisi ibn Abbas al-Ajnabi isnada. Tirmidhi ya ce hadisin Abdullah da Abbas da ya gabata ya fi kyawun sanadi sama da wannan. Wal amalu ala hadisi Amr bin Shu'aib, ya ce amma waɗansu malamai suna aiki da hadisin Amr bin Shu'aib ne cewa sabon aure za a kai shi kuma wannan hadisin da yake ina fata kun fahimta. قال أحمد يا لما رجعت قال أحمد والدار قطني هذا حديث ضعيف. Wannan hadisi na Amr bin Shu'aib yana biya an jiddi da yake sabon ɗaurin aure ake yi, to wannan hadisi ne da wal hadith sahih huwa alladhi yara annahu aqarrahu ala an-nikah al-awwal. Sahih hadisi shine wanda yana annabi ya tabbatar da shi bisa ga auren farko, ba sai sabon ɗaurin aure ba. Wa qala Ibn al-Qayyim ya ce annabi dalla alaihi hadith Ibn Abbas anna an-nikah mawqufun. Kun ji magana da Ibn Qayyim sai ya kawo ya ce abin da hadisin Abdullah da Abu Salama aure ne da mawquf ne. Fa in aslama qabla al-qada'i iddatiha fa hiya zawjatuhu min ghairi hajatin ila tajdid an-nikah. Idan ya musulunta kafin kun da ta wuce, to wannan aure yana nan, baya buƙatar sabon auren aure. Kuma ko da bayan kun da ta yanke kun da ta sake mai aure ba, idan ba ta zaɓi wani ba, aka zo da auren yana nan kamar da ya magana a cikin zafin da aka yi dukar mai ba kun ya kan dai ko kaɗan ne. An gane ko? Da haka dai wannan hadisi na Amr bin Shu'aib na Abi an jaddi da yake. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال أسلمت امرأة فتزوجت، فجاء زوجها فقال يا رسول الله إني كنت أسلمت وعلمت بإسلامي، فانتزعها رسول الله صلى الله عليه وسلم من زوجها الآخر وردها إلى زوجها الأول. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه وصححه ابن حبان والحاكم. ولا حديث عن زوجها عبد الله بن عباس يتي أسلمت امرأة فتزوجت، وكما تجي مسلمة Da ta musulunta ko sai ta aure ta kala miji kuma da fa ja'a zawjuha, sai mijin ta yazo, fa qala ya rasulullah inni kuntu aslamtu wa ana min al-islam, yace ni ma na musulunta kuma ta san musulunci na, duk da haka amma sai kina kina ji ta ke na aure. Fanta za'a rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min zawjiha al-awwal, sai manzo Allah min zawjiha al-akhar, manzo Allah ya ƙwace ta daga wannan mijin nabiyin da kai wa raddaha ila zawjiha al-awwal, wa mai da ita wurin mijin farko. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه وصححه ابن حبان والحاكم. Waɗannan malamai duk sun rawaito wannan hadisi, su da hadisi ne dinka da haka hadisi ne da yi bai inganta wannan hadisi. Kun gane ko? وعن زيد بن كعب بن عجرة عن أبيه قال تزوج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم العالية من بني غفار. وأن حديث عن ابن عجرة في أكبر daga babansa Ka'ab ibn Ujra قال ياتي تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم العالية من بني غفار. من الله صلى الله عليه وسلم يا أولي وتا عالية daga cikin bani Ghifar. Falamma dakhalat alayhi, yayin da ta shigo wajen manzo Allah, wada asiyabaha, ta cire tufafinta, ra'a bi kaffiha bayadan, sai manzo Allah ya ga wani irin launi na fari tas a kugunta wanda ya tafi da sauran launin jikinta, wanda kuma illa sosai, kamar irin da baɗin da ya yi fari gauni haka ba sha'awar gani. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثم ما الله في جلد في ثيابك والحقي بأهلك فيتباب في تفيدنك وأمر لها بالصداق يأتي من أباك صداقك. وأن جواب الحاكم حاكم يروي، أما وفي إسناده جميل بن زيد وهو مجهول. أسنة الحديث يقول جميل بن زيد وأنه مجهول. واختلف عليه في شيخه اختلافا كثيرا، عندما ساقاني دنگنا دماله ساقاني مجهول. قال ذهبي في الميزان، ذهبي يا بدأ في كتاب الميزان الاعتدال في نسب الرجال. قال ابن معين ليس بثقة، وتظن مسلم با أمنتجه في جميع ابن زيد. وقال البخاري ولم يصح حديثه، با حديث بخير إن جنتا. Kaga wannan hadisi ya zama kenan da inda hadisin ya inganta mai yake nuna wa, inda ya inganta abin da yake nuna wa, idan mutum ya aure daga baya ko dai wata illa wata da kan bai san ta da ba, yana da dama yi ya take da wata. An gane ko?
Yana zafin ya da cikin
To za mu karfa da mu da wanda ya yi, to amma sai dai hadisin bai inganta ba. وعن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال، an karɓo magana daga Sa'id ibn Musayyib sai da cikin shugabannin tabi'ai, sai kuma daga Umar ɗan Khattab. Umar ɗan Khattab ya ce ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan, duk namijin da ya aure mace, fa dakhala biha, ya je tarewa da ita, fa wajadaha barsa'a, sai same ta irin da bayati, irin da launin nan yau haka, bayan da kila bai haka ba cikin tsarmar jikinta inda ya kake iya gani in ya je gani, sai a wuri inda a wajen zance bai gani ba. Aw majnunatan, ko ya same su cewa mahaukaciya ce, ko tana da jini. Aw majnunatan, ko ya same ta ce tana da kukunta, sai ya tsaban ta hijabi ne ya sa safar hannu ko kuma duk da ya tsinta ba. A zuwa duk hijabi ne ta je zance ya ko jini kan da kasa ta mata gani. Sai ta fata kin fahimta. Ai mun riga mun bayani da ma inda ma ya kamata a gane ne da ko inda kuma ga mutum a gare kan ba. Saboda kada ce saboda zafin da addini an dinga kuma ne da da mai ana jin tsoro. Sai mutum ya je a wurin da bai san wata illa ko da ba an yi shi. Saboda haka ko ne ko da yadda kuma manzo Allah ta yi kuma sai ta fice masa masa. Sai a ba a azaba ta da yawa. Kuma ko ba a aika da yawa. Ana son a ɗauki tsakatsakiya da shi da addini. Za mu kawo da yawa a cikin mutum ma ba zai ganta ba ake ko sai zai magana da ita yake da zai ganta ba sai zai su biyar da wani gurin da waye kuma in ba zai ganta ba sai wanda ya da wanda ya su ba sai in dole sai in ta zo da sai jiki za abin da sai kuɗin ta kawai ko waje kadan wannan tabbacin da wanda ya hada shi kila masu zafin rufe addini ne san ɓangaren haka ce da zafin da ke ƙwarai sai har ta da zuwa har haka suka yi magana da mutum a kalmar ma suna da wani an na haramu. Suka ga mutum ta da da in ba a mutum da ta ɗauka ba za ta iya masa magana ba, sai dai kai ko magana shi ne ko kan da ka ce hello hello ko ni ka san mutum ko ɗauka sai ka ce mai gidan yana nan, abin da yake cewa ma Daga lokacin da ya kare kuma sallah a duniya, sauran mutum ya zama haram kenan. Saboda haka yanzu in ka faɗi wannan na ɗin ka biyu ka ci gaba da bayanin kai mai wani ka mugo lokaci ka ga kuma ga wani da kai wani sako, to ba za ka ce komai ba, sai ka ajiye waya ke zuwa kuka zauna akwai za mu kawo cikin harkokin addini. Amma da ce Allah ya ce ya zama shi wanda ba ta an fasa da wannan ai ni da rai da ya yi telefon wajen kilomita ne tsakanin su ka ga su jami da ne wannan. To amma kaga a nan wurin akwai zafafawa cikin abin da bai kamata a zafafa ba. To abin da dai wannan yake yana ya ce aw majzumatan ko kuma ka same su suna da kuturta, falaha sadaqu bi masitihi iyaha. Umar ya ce tana da sadaki saboda ya taru da ita sannan ya ga wannan illar. Wa huwa lahu ala man jarrahu minha. Shi kuma sai zai karɓi wannan sadakin a wurin wanda ya rufe. A wani da ya fita da wanda ya rufe kuma da ba. Ita kuma ya karɓi kuma daga wani ba, amma da yana ya biya ta. أخرجه سعيد بن منصور ومالك وابن أبي شيبة ورجاله ثقات. Haka yake ana yake rijaluhu thiqat, amma gaskiyar al'amari hadisi ne da yi. Saboda da ka'ida shi Sa'id ibn Musayyib kwata kwata bai taɓa ruwa sai magana daga Umar bin Khattab ba ta annabi ya kawo ruwa a tarihi bai yi almanci da take ba sai za a ce ya ruwa hadisi inganta. Wannan shi ne in ka fara da ke cikin hadisi. In gane ko? Ya yi lamba da wata ko? Amma mu ƙyale ta kafin dai mu kara ta dan duk abin da ya zai je baya kafin wannan lambar da ta. Warawa Sa'id lahu aidan an Ali lahu. Sa'id ibn Musayyib ya sake rawaito ta magana daga Ali bin Abi Talib kusan kusan ta wa zada. Sai dai shi a ruwayar Ali bin Abi Talib ya kara idan mutum ya aure mace ya biha qarnun, alhalin tana da karn ya lamba da zaka, sai in yakunu fi farji mar'ati kasumri yamna'u al-wata. Shi wannan alkarni din a larabce wani abin da yake kasancewa a gaban mace kamar haƙori yake yana hana saduwa da mace. Idan mutum ya aure mace tana da irin wannan kullar wannan cutar fa zai yi hadin siyasa, to mijinta an ba shi zaɓi na ko aure ta ko zauna da ita ko zauna da ita. Fa in massaha falaha al-mahr bi massaha alladhi farjiha. Idan har ya sadu da ita to ta ci da ke da gaba ɗaya saboda abin da ya halatta masa da yawa. In ko da ta kusanci ta sai ta iya kula da ita. ومن طريق سعيد بن المسيب أيضا حتى كان سعيد بن المسيب قال علي ياتي قضى عمر رضي الله عنه في الإمين أن يؤجل سنة. Umar ya yi hukunci a zamanin sa cewa idan mutum ba ya da ƙarfin mazakunta aka ba shi aure, sai bayan an yi aure sai a gane ba namiji ba ne, yana da illa. Umar ya yi hukunci an yi ajjala sana a kan jihar tsawon shekara guda da ke neman magani. In ko ya kai da neman magani da shi kana raba aure. Sai da ya samu magani da wanke ba za a raba aure kuma dan kada ya cuci ita mata. To waɗannan riwayoyi gaba ɗayan su kamar ta Umar ɗan Khattab da ke nuna idan mutum ya same ta zama barka ko majnuna ko majnuna da ita wannan cikin nan wadda hakar ɗin nan dukkanin su da wuce ne kamar da faɗa. Amma riwaya ta ƙarshe ta Ibn Musayyib daga Aliyu cewa Umar ya yi hukunci idan mutum ba ya ƙarfin da zakunta za a masa jinkirin shekara ɗaya, wannan riwaya ce sahihiya. Kuma banda Aliyu ma ta inganta daga wurin Abdullahi ɗan Mas'ud. Waɗansu ma suna ganin kawai abin da ya inganta ɗin maganar Abdullahi ɗan Mas'ud ce ba maganar Aliyu bin Abi Talib. An gane ko cewa ne idan mace ta aure ya ta aure mata aure da miji ma ba da zakunta za a yi shekara guda da magani. To amma sauran illolin da muka faɗa menene maganar su? To sai mu koma lambar da yake kan yore da littafin lamba ta 4. Kana ibn Qayyim Jazzar ibn Qayyim ya faɗa cikin littafin babu ma fi hadith al-ibad yalqi fi anna kull aibin yunaffi wahid al-zawjayn min al-akhar. Yake kiyasi abin da yake dacewa da kiyasi shari'a shine dukkan wani aibi da zai iya nisantar da ma'aurata biyu ɗaya daga ɗan uwansa, wala ya ji gudu da hukumin nikah, wanda manufar aure ba ta tabbatuwa saboda wannan aibi, manufar yana zama irin manufa ta rahama da jin kai wal mawadda da soyayya fa yake wujudu bil qiyas. To wannan yana tura ta sai a bayar da zaɓi abin nufi idan aka daura aure da ba ka san tana da wani aibi ba, domin aibin yana da wani da wuri da yake koyayye ne, sai in bayan an yi aure su gani an gane ko to an ba ka zaɓi ko ka zauna da ita ko ka yi ko ka sake ta. Idan ka riga ka kusance ta sai ka bar mata sai, idan ba ka riga ka kusance ta ba sai a ba ka sai shi ke nan ka rabu da ita. Ina fata an fahimta.
Haka idan ita ce ta ga illa a jikin ta wadda ba ta san da ita ba a baya. Inda kowa zai yi wani janto ka sani na jikin in duk jikin ka ga abin da ba ya sa abin da ke sa sai ya fita daga cikin yanayin da yau da gobe. To sai daga baya tun da zama zai zama dole ka zama mai illa idan da kuma ita ma an ba ta zai ko ka nemi a aure da rabu shi kenan ka tafi ta, ko kuma in za su zo zama mutum ko cikin su da zama. Ina ba ta mu. To da haka kenan yana da kyau ma'aurata lokacin da ake da maganin neman aure mutum ya bayyana waɗansu matsaloli da mutum yana da su wanda yake tsammani in bai bayyana ba daga baya matar ta gane ya ta rabu to sai bayyana. Ita ma mace ta ɗan yi bayanin waɗansu matsaloli da kuma tana tare da su wanda kusan tun da ka bayyana ba ko da baya ya aure ko gane da kanka za ka iya rabuwa, to sai mutum ya bayyana ba. Amma matuƙar ta kore ba ta yi bayani ba, alwalin ko ya kore da yi bayani ba, matuƙar kuma ya kore da yi bayani ba, aka za ta aure ko duk wanda ya wata illa da gare ke zama abu da wanda da zai iya rabuwa da kai. Wannan shi ne abin da siyasi ke nuna ba. To zan sai ke dan da yake wa huwa aula min al-khiyar fil bayt. A wannan ya zama tantantar shar'antuwa kuma da khiyari da aka bayar a cikin biyu na cewa an gaba ta kowa ya ta gida don da wani aiki wanda za ka san da ita lokacin siya ba an ba ka wata zama ba. Mun karanta wannan kitabun biyu yake to wannan kamar da aure in ka ga wata illa ya fi tantantuwa da shar'antuwa cikin mutunci sama da mayar da haja lokacin da kai wannan. Kama anna shuruɗa fil nikahi aula bil wafa'i min shuruɗa fil bayt, kamar yadda dama aka sani sharuɗa da suka danganci aure sun fi wajibcin cikawa da su sama da sharuɗa da suka shafi cinikayya. Ita da tunda farki cinikayya ma an ce sai ka cika su, to ina ga aure kai ai ne ka cika. Tunda a cikin cinikayya an ce idan ka sai a jikin da ba ta akwai aibi za ka iya mayarwa, to a cikin kenan kuma idan ka aure mara da ba ta akwai illa kuma za ka iya mayarwa, za ka iya fasawa. Duk da wannan da cikin abin da aka bai mutum khiyar a kansa. Ina ba don fahimce mu da kyau. To akwai illolin da ita mutum kila ba za ta iya bayani da kanta ba, sai alwalin da ya bayani idan ya riga ya sani. Sai ya yi bayani don kila za su ga kunyar bayyana ba. Idan tana da wani tabo ko a gadon bayanta, idan tana da wani tabo ko ya ta taɓa tsonewa ko a cinya ko wani abu makamancin haka, ka ga mun duk wani abu da wanda zai ce wani samu shi ya gani ba sai an yi masa bayani da kansa. Wani kuma dan ganin wannan illa na iya bayar da mutum, amma in ya sani tun kafin wannan yi da a ba kuma idan wannan ai kowa mana iya faruwa gare ka ga ya riga ya sani kuma ya jure haka shi ke nan ba wani abu daga baya da sai ya kuma ya sake ta inda an masa bayani. Za a yanka aka ce gaskiya ta da ɗan yin mutum wata rana za ka sa da ya ko ta ɗan ya ba ko ne ai da masa rukuya daga da ya ba ne ne rukuya a ne ki go da yake ne ke da ba da ba dole ba yi ne dai wannan ko kana da farfadiya ko wani abu, duk wani abu da aka sani sun jin ba ya ya kamata a masa dan aure ana son gina shi ne ba bisa ga yaudara ba, bisa ga mu'amala mai kyau. To ina ga sai mu dakata nan wurin ko abin da yake da ruwa ya kuma da wannan sai ne Allah ya tsare mu. Na'am.
Malam, tambaya ta
Bismillah.
tambaya ta a kan hadisin da ya yi da lokacin da zai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba labarin Abu Jahl da kuma wannan
Na'am.
Malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana illoli cikin Abu Jahl da kuma Muawiya. Malam, wannan kusurciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma yana halarta ga wannan zamani shi ne bayani a kan.
A ba ku kiyaye da ta annabi. Idan mutum ya tashi tambayar ka shawara kan yana neman aure a gida kaza kuma kana akwai wata illa, ya halatta ka faɗa masa wannan ba ya cikin riba. Ko ita mace ta nemi shawara ta kan wani da zai da zo neman ta da aure, ko saurayi ya zo neman ta da aure, ko kuma ka san wata illa ta tare, za ka iya faɗa masa wannan ya halatta, ba ya cikin riba. Ina ba ta fahimta. Babban hukun da annabi ya halatta da abin da annabi ya faɗi. Sai ce da cikin zafin Abu Jahl yana dukan mata. Wannan ba aure ko ba ga halin da yake ciki. Kaga wannan ba riba ba ce. Ina ba ta fahimta. Kuma wanda shi ya fi dacewa idan yana cikin nasiha da aka ce addinin nasiha lillahi wa kitabihi wa rasulihi wa li'a'immati muslimina wa 'ammatihi. Shine ka faɗa mutum gaskiya abin da ka san zai amfane shi, ka rage masa shi abin da zai iya cutar da shi. Wannan baya cikin babin riba.
Duk wanda ya zama aure aka ce mutum ne na sai a bayyana a karar ba ya zama mutum ya kusa wa ita matar dan kai wannan mutum da gare kuɗi ce mata. In kuma aka san mutum ba na gari ne, kuma za a iya faɗin ilimin ka in kike duk da haka ta guda ta ya ta zama da shi aka ci.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Wato mace ba tambaya ne, mace tana halatta ga mutumin da ya biya sadaki kaɗai, sannan ba za ta karuwa ba, cewa ba za ta an samu karuwar mutane su zama su ga wani ɗaurin aure ba, sun tana halatta da ni?
Ba ta halatta da yi ba ta sadaki kaɗai ba a nuna mace ta zama halal gare ta. Domin shi aure abin da ke ɗaura aure shi ne siga. Siga kuma kalmomi ne al-ijab wal qabul. Al-ijab min qibal wali al-mar'a wal qabul min qibal al-zawj aw al-wakil. Wato bayarwa da karɓa shi ne abin da ke tabbatar da aure. Wannan kalmomi da za a amfani su na bayarwa daga ɓangaren wakilin amarya da kalmar karɓa daga ango ko wakilinsa, an yi su da niyyar ɗaurin aure, domin kuma ranar lura da shi da aure ya tabbata, ya halatta mutum ya tabbata da mace idan wannan ya tabbata. Amma idan kawai aka bar sadaki, sadaki ba ijabi da kabili ba ne. Ai ana iya ɗaura aure da ijabi da kabili kuma babu sadakin kuma aure ne da mutum ta koyi. An yi da cewa wani yana neman wanda da aure, na ba ka ita, amma nan gaba za mu maka magana sadaki ba. Na gaba za ka biya, za a faɗa ma nan gaba, amma dai yanzu na tabbatar maka na aura maka wani, ni yanzu ne na aura maka. Ko kuma ka tashi ce jama'a ne kuma na ka ko zai ga maka ke zama ke ya halatta ya kasance da mata ce. Kaga lokacin ba a bayar da sadaki ba, a san ma ko nawa ba ne, kuma da nake alqur'ani kuma ya aure da nake alqur'ani kuma ya bakara. A cikin shi babu sadaki ba shi ne ba, ba shi ne saurin aure ba. Saurin aure kalma ce take ɗaura, kuma wannan kalma dole zan ko an yi ta nufin ɗaurin aure. Da akwai wanda suke dabarar cewa ai idan an yi farko ai abin da ake masu ba in ya ce mun bayar kuma za a ce mun karɓa. Amma duk wanda ka tambaya da wanda ya zaɓa wanda ya karɓa tsakanin da Allah a lokacin da suke furta wannan kalmar da al'adar da suka saba yi, sun furta ta da niyyar ɗaurin aure a cikin zukatan ba wanda zai ce yayi da niyyar. Ke kuma za a kai kai mutum da ba kuma zai ga ɗaura aure da shi ya saba kuma yarinyar ba sai a yi mijinta ne ya sake ta kuma ba ta yi inkari ba, ya saba. Saboda haka al'umma muhakkam ana lura da irin yadda mutane suka saba gudanar da zantuka tsakanin kar mu san zuciya kawai da mutum ya zo ya ce daga nan da za su ne ta zama wa to don ba abin da yake faruwa shi ne dan mutum ya zo ya ci gaba da saduwa da ita, amma kuma daga baya kuma sai daga nan ka bai faru sai ku ya fasa aure. A lokacin da ya zo ne ba ka zuwa ya ya fasa aure a samu su kula da shi, kaga ba su ne. Saboda haka wannan son zuciya ne. Ya na san cewa cikin yin yawa akwai wanda suka taɓa ba da wannan fatawar, kamar marigayi su ga wasu Hamidu bin Allah ya kansa gafara, ya taɓa ba da fatawa na fahimta wannan ko da shi na magana mai kan baiko cewa baiko ɗaurin aure, domin abin da ake faɗa wajen ɗaurin aure shi da ake faɗa wajen idan an je yin baiko. To kaga shi ya gina ne akan kalmomi. Domin kuma abin da muke izina da shi na gurin maganganun sauran malamai manyan magabata da suke cewa abin da ake kallo al'ibra bil maqasid bil alfaz, na kun zaɓe su ba su ake kallo ma'amalin da ake nufi a yi da aka je bai ko ba zubu ne a aure wannan alamar kuma bin ya wannan ba da kullu min imana ba. Na hujja ne al'adance akan faɗa an bayar an karɓa, Allah ya yi alheri, Allah an bayar, amma daga baya kuma za a zo da kuma za a zo ɗaura aure kuma za a zo ko da mai ɗaura aure. Kaga wannan ba ɗaura aure ce sai Allah ya yi da
Assalamu alaikum. Daga cewa malam da shi ya yi magana Allah ya bayar kan a Muawiya da kuma da wani hadisi da ya ba da mutane akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi da masa ya rasu ya aure.
Mun za ka ɗauki wannan hadisin da ya sani hadisin da wani mutum ya talauci ya mutu ya mai Allah ce ya aure. Da ya aure kuma talauci ya karu kuma da na da Allah ce ka sake kuma ya sake kuma talauci ya karu. Kaga da wannan hadisin da kai ne da me yasa ya wannan domin da aure sai da sauri sauri kuma dukiya wa mallam ya kun minkum sawlan An yi ta musu nasu mu'minat mimma malakat aymanukum, wanda bai samu sayin ba. Ai mutum da bai da kuma duk da ya mutu ya ba ka ruwa kuma ake ya samu kuma kafin ya je ta wurin lokaci ya riƙe aiki kuma na ba abinci da ita ya ake yana nan kuma yake ne. Tsakanin nan ba gaskiya ba ne.
Idan mutum ya rage ba an watanni sai ya dawo musulunci, to a ya auren?
Wannan kan daban da in suna kafirai ne suka musulunta. Duk maganar da muka da muna magana ne akan in suna kafirai suka musulunta. Mace ta riga musulunta muka ta auren ta nan mako. Amma idan dukkan su musulmi ne sai miji ya rudda a ga auren sa ya riga ya an gane ku? Auren sa ya riga ya.
Tambaya na shi ne, in an samu mutum na karatu za a yi musallama kan abu kafin Qur'ani ko ba musallama ba?
Za a iya masa sallama. Mutumin da yake karatun Qur'ani za ta iya masa sallama, wanda yake cin abinci za ta iya masa sallama, mai alwala za ta iya masa sallama. Ba wani nasi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya nuna cewa ba a yi sallama ga mai karatu ko mai cin abinci ko mai alwala. Kuma su idan aka yi kuma za ta amsa. Dan ba ana kuma magana dan suna alwala ba.
Malam na
Ko ba su kana ta abinci kuma aka masa sallama kuma za ta amsa. Kawai illa ya ka samu yanayin da za ka amsa ba za ka kare ba. Kada mutum ya ce assalamu alaikum dan lokacin kana cikin hadiya ba kuma za ka iya amsa. Sai ka ga da hadiya sannan ka ce alaikum salam. An gane ku? To mutum na karatun Qur'ani kuma za ka yi masa sallama assalamu alaikum. Idan ya ƙarshen aya ya tsaya ya ce wa alaikum assalam, in ya kuka da kuma sake isti'aza ya ci gaba da karatu. Wannan shi ne abin nan. Sannan kuma ya tabbata masu yin hadisi amma da cikin sallah ba sa daina masa sallama. Sai zo sami cikin sallah sallah yake sai assalamu alaikum, sai mu Allah ya daga hannu haka. Ita ce isara kamar da sallama idan mutum da cikin sallah daidai yake da wa alaikum salam, sai su gaba da sallarsa. To kaga wanda idan an mutum da cikin sallah ba ana iya sallama ne na kake idan yana cin abinci ko yana abin da ba ya sallama.
Kan Allah a jikin wannan. Wani malami yana karanta da gida a rediyo, sai ya zo gurin da ake cikin samu mutane tsayawa a mai sallama. Shi hajji ne. Idan zai ci abinci aka zo aka mai sallama ya ansa. To wanda ya sallama kawai zai sa hannu ya ba shi izini.
A wannan ba gaskiya ba ne. Wannan mu suna cikin maganganun da ba gina kan hadisi ba. Cewa ne ya sa zuciya bayan sallah ba an masa sai ya sallah sallama ya ansa kuma kamar ya ce da su samu shi kenan. Ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne.
Malam na hukuncin wanda ya amfani da hannunsa ya fi da nabi?
Istimna'i haramun ne. Allah ya nuna hanya ɗaya ce kawai ko biyu za ta iya gamsar da buƙatar ka. Hanya ta farko na ta aure, hanya ta biyu kuma baiwa in kana da ita. والذين هم لفروجهم يحافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. Wannan hanyoyin guda biyu ne kawai aka yi ta biya buƙata. Wanda suka wannan fa inna hum ghayru mulun. Allah ya kuma mun ta wara a zalika. Da wanda ne wata hanya ba wannan ba fa wala ta mun lafiya ina da kuma suke tsariya. Akwai magana da wajen yin da su da wani malamai ko Imam Ahmad bin Hanbal ko Imam Abu Hanifa. Ɗaya da su yana ganin za a iya yi da ita domin istimna'i kamar mutum yana fitar da wata rawa a cikin sa na mai don duk abin da ya karu a bisa ga bukatun jiki sai zama cuta. Ita to in bai kuma zai zama cuta ya je yin zama kuma haramun ko ba da aure ko sai istimna'i don ya fitar don ya samu lafiya. Kuma amma ta karfa tawakkul mai rauni na faɗi shi ne don faɗakarwa zan da kuma biyo a cikin tafsirin kada Allah mu'minin wajen yin Muhammadu bin Mufrajin Hajji min illa ala ya da haka da wannan fatawa ce da zuwa take da jumhurin malamai sun yi da haramun ne, Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i sun ce haramun ne bismillah sai halatta.
Allah malam ya kawo cikin wannan ya ce kuma mai gida.
Yawa na sun yi da cikin zuwa wani da kan yawa.
Yin wannan ya fi ne ya ce haramun ne ko yana
Duka yin da haramun.
To sai mace da in ba da mijinta sai ta gaba da ci gaba da zama da ruwa. To har da kayan da masa za a yi ko kuwa?
Ita ce da inda tare da ita za su iya zama da ita.
To wannan kaya wanda ne suke musamman ne su kayan ba. Da za su ne to in kai za idan mutum da shi ne kaga ai shi ke to da ka kuma da ya da da ake sa a cikin duniya. Kuma in ka ta hadisin bayan manzo Allah ya ce ne ya ba shi ko za ka ce kamar ne kamar kare da ya mai da baya zo ya lafiya nan. Dukan ina ganin ba da ta duk komai da kuma da sadaki da kayan da gaba ɗaya. Me yasa yake da wannan yana da ita? Shi ne zai yi amfani da shi ba da mutum zai kariya ba. Amma sai dai ya ne mutum tun ƙarfi da ran sa biyu sai da kuma ake faɗa. Kuma duk juma'a sai an yi ai shekara ana haka, ai duk abin da ake faɗa zai kare. Kuma duk daga faɗa ba masu muhimmanci ba.
A wajen na ji ne da kuskure wani daga cikin marwata hadisi jama'atin ya khas wa masruf da su abin da kula da sauransu. To na da yin wannan ana iya duban su ko kuma da ɗaukar ba sa wa yara duba da kwakwalwar da kila.
Shi kuma abin da ake kallo mujarrabul alamiya ne. Da an ce da mutum masruf mujarrabul alamiya ne. Dan ya zama alam ga mutum ko ba haka mujarrabul alamiya ake kallo, ba a harawar a masa lokacin da ake. To da haka wannan babu ne sai dai in yanzu da mai mummunan ma'ana ne sai a kauce masa.
To malam ya halatta wato mata su yi abu domin in ya halatta to a ina ya kamata su yi, za su yi a taron maza da mata domin na yi suna da mai da za su cewa kwata kwata da ya ce ya ce mata su yi abu ya ba ma ba da da suna wa'azi.
Sai dai su ce ba su sani ba, bai kamata su ce ba a samu ba. Yana daga cikin ladabin zance lokacin da za ka koje wani abu da ka bai maka daidai ba, ka ce a iya wasu sani na ban sani, a iya wasu sani na babu wannan abu. To wani daga cikin ladabi da malamai suke koyarwa lokacin da za ka kore wani abu, tunda ta iya wa a samu a wani ɓangare da ko kuma mun sani ne ba, ko fahimta ko wata ko ba. Yanzu misali mutum ya ce kwata kwata ba a taɓa samun mata suna wa'azi ba a lokacin da zana da zuwa, kaga wannan magana ya gaskiya ne ba. Kuskure ne. Asalin mata saba zahirin Qur'ani. Domin zahirin Qur'ani yana nuna cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah 'azizun Hakim. Wannan aya cewa ta mummunan maza da mummunai mata ba'dhum awliya'u ba'd sashi su abokanan taimako ne da kansu. Ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da kyakkyawa suna hannu da mummuna. Su mazan ka dai har mata duk ta shafe su. Wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah, mazan ka dai har mata. Wa yutuna zakata wa yu'minuna Allah wa rasulahu. Sai Allah ya ce ulaika sayarhamuhum Allah. Ma fi wannan Allah zai jikan su, inna Allah azizun Hakim. Duk da kar wa'ada Allah al-mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar zuwa ƙarshe, tunda an faɗi sun aikin su na kuma sakamakon. Kaga zahirin wannan ayar ke. Aisha al-Majrur na gare ta. Suka hadda masoro da tambayar ta koyar yana cikin ɗaliban Aisha da yake karanta hadisin mun har ma in ya rawaito hadisi daga wajen sauran malaman sa ko cikin sauran matan annabi sai ya faɗi sunayen. Amma in ya rawaito daga wajen Aisha sai ce haddathatni habibatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan yake masoyiyar manzon Allah yake yana nufin Aisha ne. Musulmi ne namiji ne malami ne babba ne da kuma Aisha mace ce. Ba bayan wa'azi ba dan da taron wa'azi mace ce za a gabatar da mata yan uwanta da sai ta karantar da namiji. Wannan ne ake ganin in ma za a ce da halar da laifi karantarwa. Amma da su musulmi ɗalibin ta ne. Ga su Ummu Hisham al-Ansari ne duk sun shahara cewa waɗannan shahararrun ne ko a da faɗakarwa musamman a cikin bani biyu ɗin nan a mata yan uwan in lokaci su karantar har da mazaje waɗanda ba. Wani babban malami da sai da zuwa zabi ya kawo tarihi a cikin guda Da ya zo hadisi da wajen wata mace, sai mijin ya zo ya ce ai mata ta ce ba taɓa karantar da shi ba. Sai ce ya ce masa da taɓa karantar da ni ba, lokacin da nake tsayawa bayan katanga sai ta karan gani hadisi ku shi yana ina. A an ce zai san wani da mata an ta da mu akwai mata wanda ya hadisi manzo Allah. Ko kwano ya nake da bayan katanga ya ce ku ko mun kwano ko an yi ce da kuma hadisi manzo Allah ya ce ko da shi sai yana da yin rigimar sa mutum hadisi kaza a wurin ne. Irin waɗannan ya ce yi idan da za ku ga suna nan da yawa. A zuwa na aikin hajji wannan mun fitar da wani littafi, wani wani da ɗan Indiya ne ya rubuta da Indiya ne, kamar dai gidan Bulugul Maram ɗin ne. Yana maganar wajibin da ke kan mata na wa'azi da faɗakarwa. Ita wani hadisai da ayoyi da mai ganin safai ta ga masu tarin yawa ƙwarai da gaske. Ina ga irin wannan kila zan bincika idan ina kila da kai wani nan ya kamata masu malamai masu yawa ina ba su koko dokar in ba ya ciki kuma insha Allah lokacin da zan sake dawowa sai in taho da shi saboda irin wannan rikicin. Idan na ganin sai suna da rikicin da aka yi kai a nan ƙasar tun shekaru nawa da suka wuce lokacin da aka kafa ƙungiyar Sanwa, an yi rikicin da biyan gaske tsakanin Kaduna ko Jos. Abin kuma malamai suna ganin kawai wani kafirci kafirci ne da ne waɗansu abubuwa makamanta waɗannan. Ita ne abin da suke so a ake so su zama kamala mai tsare mutuncinta. Ta shiga cikin da jinsin ɗan uwanka mata ta yi kuwa wanda ya za su yi dai da aka kai musu mutu da kafirci ya su mutu cikin jahilci. Ko duk wanda yake rigimar cewa kar mace ta yi wa'azi ɗin nan har yanzu sai da hana mutum je asibiti, da hana mutum je gidan mutum, da hana mutum je kaza, da duk wannan ba haramun ba ne ba, da hana mutum je duniya ba, da hana mutum zauna a gida abokin miji idan ko mijin baya nan ya zauna da su gida, duk wannan babu laifi. Bai hana kanin ta je ya zauna da matarsa a yawa sun kana miji ba, duk wannan babu laifi, duk wannan babu laifi. A kun yi kafin da ya dace ya kama ya bari to sai kiyaye irin wannan al'amura. Ma'ana lokacin za mu magana haramci ko halacci da sani fa kamar yana wakiltar Allah da manzonsa. Wannan wasu komai haɗari don wa'azi yana da sauƙi a kan fatawa. Lokacin da kake ji halatta fatawa kake yi. Da wa'azi da zai yi faɗa da kai ya bayan Allah ku tsoron Allah ku kiyaye sallah ku kullum da cikin jami'i, wannan duk wa'azi ne. Kun ce yana da sauƙi wa'azi ne. Amma wanda ya zai ce kaza ya haramta, kaza bai haramta ba, kaza babu shi a musulunci, kaza ba musulunci ba ne, musamman masu yawan addini sun ce kaza ba musulunci ba ne. Saboda sun masu ne sai sun fara dan da mutum sai faɗe sai bai gada to wannan musulunci a ganin kamar mutum na wakilci Allah da manzonsa akan wannan ne yana kai wani sarfi ilamul muwakkirin an rabbil alamin. Wato sanar da masu sigileta a madadin Allah shi ne masu fatawa kamar suna sigileta ne a madadin Ubangiji. Kaga ya kamata mutum ya sayi da ake mutu ya Allah ya rada. Wa alaikum salam. Ko da ya ce darura tun daga ya iya da kai ya huta ku. Kan da jin sallah. Eh.
Suna wani ma'aikata suna da amma za su yi da makaranta da kuma ainihin mara da dama su ba kowa na su yi sallah. To sai da makarantar an tabbata wannan makarantar da bidiya ne a makarantar. Amma sun yi da zuwa suna.
A wannan sun haɗe suka wata. In dai suka sa haka ba su fahimce ni ba ya kamata in sake yin sake. Maganar bin sallah ko idan an ce masa ku je ku ga mutum masallaci ce an ba ga malam da aka ya ce ko ba za ku je sallah. Saboda aka yi da yin masallacin Ahlus sunna ba kwata kwata wannan ba ta wata ba. Abinda muke magana kan cewa mutumin da yake bid'a haramun ne masa sallah ko ba haramun ne cewa ya halatta a biyu bid'a sallah ba shi ke nuna idan an tashi da mutum ka tsara masallacin Ahlus sunna sai sanan ma ta gano masallacin bid'a ba. Saboda mutum ya haka ba ta wata ba. Kuma abin da muke jaddada muke ƙara jaddadawa har gobe da in ji ɗan bid'a sallah sau ɗaya gara in ji Ahlus sunna sau ɗari. Kuma babu yanda za in ji ɗan bid'a sallah sai in na nemi Ahlus sunna a kusa da na rasa. In muna tafiya da ɗan bid'a zai sallah na zuwa iya sallah kuma zai je sallah. Ina da hujja na hadisi cikin Bukhari da wasu kuma da na malamai da sahabbai da tabi'ai da tabi'ai tabi'ina. Wannan duk ana magana akan mutumin bid'ar da ba ta riga ta kai kafirci ba. Dukkan mutum.
Kaga a cikin masu bid'a akwai masu bid'a da take ko bid'a su misali ko fara la yi cikin taro a fara ta ya fara ta ne wannan bid'a ne. Akwai masu bid'a da suka su duk waɗannan bid'o'i suna da sauƙi idan an kasance su da masu bid'ar wahda ke yi wanda kuma ɗaukar dole kowa ma Allah ne. Wanda kan kabi sallah ta ya abin da ba a sallah domin Allah ne da su qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Wanda duk ya ɗauka tare da Allah akwai da Allah kaga bai taɓa zama musulmi ba. Ina ba za mu fahimta. To kaga cikin duka ya kuma sai ba shi ba wahda ke mutum ya san cewa kowa ma Allah hatta zancen da mutum ya ko ce zancen nan ma Allah ne. To kullu kalamun min wujuhi kalamuhu sawa'un alaina man hu nasruhu da nizamu. Duk zancen da mutum ya duniya zancen Allah ne ko ya ne ko zance ne da ba a waƙe ba ko zancen Allah ne ba wanda kuskure ne wanda ke ɗauki ya tsaro. To kaga abin da ke wata kenan ta nuna ko kan dan bid'a da su ga yi sallah wanda ya ta da ta wannan wanda ne da su zai su sallah ja'izan idan ki ja'izi abin da ya halatta ko ya halatta ki da mutum da kuma habbi da za ta da su ne da kuma mutum da ta da halin da kuma ta ce kai da wannan da yake da wannan ko wannan sai mu ga wannan ba. Ita kuma ja'izi ki kula da ita hausa ko ba idan mutum ya isar da ita sai mutane suka ta tafi suka ba daidai. Ina fata mun yawwa. Wa alaikum salam. Kaga mun ga da kuma mutum ya tambaye ka me yake su sun abu kaza da ka wani abu da cikin nau'ukan abinci da kuma ya halatta. Sai ya rubuta kuma ka da cewa gobe dan ba da ne kuma wata ne wannan abincin da kake ya halatta. Tsakanin da Allah zai fahimce a kuskure ne wanda ke. Akwai